Albarkacin uwa yakan sa ɗa ya zama abin da inda ba don uwar ba, duk garinsu su taru a kansa, ba zai iya zama abin da ya zama ba. Shi ya sa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa miji idan zai yi aure ya nemo ma'abociyar addini. Addinin Musulunci yana da focus, ba yana la'akari da matar da za ku zauna kaɗai yanzu a ji daɗin zama ba ne, yana la'akari da wace ce za ta zama ba almar'atu salihatu li zawjiha ba, a'a, al'ummu salihatu li waladiha. Shi yasa ya ce ma'abociyar addini, saboda dukkan abubuwan da ya zana da mutane mace take burge su da shi suna iya ƙarewa, addini kuma baya ƙarewa. Kyau yana ƙarewa, kuɗi na ƙarewa, suna da isa da a ce ita ake yayi, wannan duka suna ƙarewa. Amma kuma addini shine wanda baya disashewa kuma baya ƙarewa, sai dai ma'abocinsa shi ya yi ƙasa a gwiwa ya disashe. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo ma'abota addini, saboda yana tunanin amfaninsu akan 'ya'yan a can gaba. Idan Allah ya sa 'ya'yanki tun daga farko kika riƙe addini, kika zama tagari, to Allah ne yake taimaka miki tarbiyyar ta miki sauƙi. Ba wai dole ke ce za ki ɗura musu ki ce ku yi addini ba, a'a, yadda kike haka 'ya'yanki za su zama. Don haka babbar gudumawar mace akan tarbiyyar 'ya'yanta shine tarbiyyar ita kanta. Wannan ina faɗa ɓangaren gudumawa kafin in zo ɓangaren ƙalubale. Don haka gudumawar mace ita kanta ko uwa a karan kanta ta fi muhimmanci sama da gudumawar da wani daban zai bayar. Ta fi muhimmanci idan ya zama ita tana ta gari, ta fi muhimmanci sama da gudumawar tsayawa akan tarbiyyar. Wallahi ‘yar uwata, idan kina so Allah ya baki mamaki akan nagartar ‘ya'yanki, ki mai da hankali akan nagarta taki tsakaninki da Ubangiji. Wallahi kina iya a sanadiyar naƙuda ki mutu, sai da kika riga na cikin ki ma mutuwa, a feɗe cikin a ciro shi, kin ga baki yi komai akan tarbiyyarsa ba, baki ma san shi ba, sai ranar kiyama a nuna miki a ce ga ɗanki, amma wallahi sai ya zo ya zama nagari fiye da ke idan ke kina da nagarta. Allah ya yi alkawarin haka akan uba, wa kana abuhuma salihan, yaya kuma akan uwa kuke tsammani? Ubansu ya zama nagari sai ya mutu suna ƙanana, sai Allah ya turo akan a yi musu hidima, ba kawai gama garin mutane ƙarfafa ba, a'a, annabi aka turo da babban malami Annabi Musa da Khadir, wanda a zamaninsu ba mai alheri a duniya kamar su, amma aka turo su su zo su yi hidima wa 'yan yara saboda wakana abuhuma saliha. Idan aka samu wanda wakanat ummuhuma saliha, ya kake tsammani shi kuma? Saboda nagartar uwa an fi buƙatar ta sama da nagartar uba a babin tarbiyya. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Idan aka samu uwa ta gari, to takan samar da community ne, amma aka samu uba na gari yakan samar da 'ya'yan gidansa ne. Nana Maryamu alaiha salam ta ishe ku misali. Nagartarta da yadda ta tsaya da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika ya yabe ta. Ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kirari mala'ika ya zo yana mata, yana ce da ita, ya Maryamu, haƙiƙa Allah ya zaɓe ki, ya ga nagartarki. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ki akan dukkan matan duniya. Kafin daga baya aka ce, inna Allah yubashshiruki bi kalima. Nagartarta ita ta jawo Allah ya bata kyautar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ɗin sai ya zama har ma ya fita nagarta daga baya, saboda shi ya zama annabi, ita kuma wa ummuhu siddiqa, ita ai ba annabiya bace. Nagartarta ta sa aka yi mata kyautar ɗan da ya fita. Kowace uwa kuwa tana so ɗanta ya fita. Don haka babbar gudumawar ki ga tarbiyyar 'ya'yanki shine ke yaya kike.
Ku riƙa zama yadda kuke so ‘ya'yanku su zama. Allah zai cika miki su zama irin haka. Ba dole ba ne sai kin yi ta aiki akan ‘yarki ta zama ta gari, a'a, ki zama model inda yaya kike so ‘yarki ta zama, Allah zai cika miki ko ba kya da rai. Ku sani tarbiyyar ‘ya'ya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana hannunku ne, amma tare da gudumawa daga ɓangaren maza, amma ku ne na farko. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Kowa a cikin ku makiyayi ne, kuma kowa za a masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Sai ce fal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Mace makiyayiya ce akan gidan mijinta da 'ya'yansa. Allah ya ɗora muku ku yi kiwon 'ya'yan gidajen mijinku ko da ba 'ya'yanku ba ne. Muhimmancinku ya kai ga ɗan da mijinki ya haifa da wata matar ma akwai amanar da Allah ya baki nasa, ballantana wanda ke kika haifa da cikinki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai miki tambaya akan 'ya'yan gidan mijinki wanda wata matar ta haifa ta fita, da wanda wata matar ta haifa ta mutu, da wanda wata matar ta haifa tana nan kuka zauna a matsayin kishiyoyi, da wanda mijinki ya ɗauko a matsayin marayu, da waɗanda suka zo gida a matsayin 'yan riko, da waɗanda ma suke barori ko ma'aikata a gida. In dai yara ne kuma suna jinginuwa zuwa ga mijinki, yana cikin abin da Allah zai tambaye ki. Yaya kuma ga waɗanda kika tsuguna kika haifa? Saboda haka hakika tarbiya idan kaga ta yi nagarta, to akwai gudumawa mai yawa daga ɓangaren uwa sama da gudumawar da ake buƙata a wurin uba. Duk yadda uba yake da nagarta, idan uwa bata so ɗa ya yi nagarta ba, to in kaga yaro ya yi nagarta, to ka ce illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Don in dai ba wata gudumawa daga Allah ba, zai yi wahala ɗa ya yi nagarta idan uwarsa ba ta da nagarta. Amma ina iya samun yara da yawa idan uwa ta tsaya ta jajirce, ɗan ya zama nagari ko da uban na banza ne. Amma uwa ta banza kuma ɗan arziki, wannan yana da wahala, illa ma rahimallah.